Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. A kai tsaye yanzu za mu haɗa ku da jawabin wani soja daga cikin sojojin Najeriya wanda ya shahara a social media wajen yi ma al'umma wa'azi, wanda ake ce mishi a Sheikh Adam Ashaka, inda yake ma Gwanja raddi zazzafa game da wani magana da ya yi akan janibin malaman addinin Musulunci. Gwanja, ba a manta ba, ya yi wasu maganganu na rashin ladabi da rashin girmama wato ainihin sha'anin addini da kuma malaman addini, a inda yake faɗin cewa kalamansu ko kuma saƙonninsu ya fi isa sama da saƙonnin malamai, inda wannan magana ya jawo cece kuce a wato ainihin kafafen sadarwa, a inda ya dinga shan martani daga ɓangarori daban-daban daga cikin ɓangarorin ma'abota kishin addinin Islama. A wasu ɓangarorin an samu wasu sun masa martani game da maganganun da ya yi, wasu kuma suna ganin cewa martanin ma bai dace ba saboda bai ma kai a masa martani ba. Daga cikin wanda suka yi martanin shine a Sheikh Adam Ashaka, wannan shahararren sojan da ya shahara a social media da yin wa'azi, ga yaƙi kuma ga wa'azi. Adam Ashaka yana daga cikin sojoji masu kishin addinin Islama, wanda za ka a koda yaushe in ka bibiyi shafinsa da ke cikin Facebook yana yawan maganganu kan abin da ya shafi rayuwa da sauran zamantakewa. A baya yana daga cikin masu yima wato ainihin 'yan ta'addan da ke jihar Borno wato ainihin zazzafan martani, masu tada husuma da sunan jihadi, a inda ya dinga mayar da martani ga wato ainihin shugaban 'yan ta'addan na wannan yanki masu ikirarin cewa su jihadi suke yi. A Sheikh Adam Ashaka ya yi wasu zazzafan bayanai cikin karatun nasa, wanda kai tsaye za mu haɗa ku da wannan karatu domin ku ji hakikanin abin da ya faɗa, kamar yadda Hausa ke cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. A cikin bayanan ya kawo ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da jan hankali zuwa ga Ado Gwanja da kuma nasiha game da cewa abin da suka ɗauka a hanya, wannan hanya yana da muni, domin kuwa galibi mawaka da kuma masu wasan kwaikwayo gani suke cewa suna da tasirin da malamai ba su da shi, alhali wannan tasirin a iya cewa ci gaba mai haƙar rijiya ne, domin kuwa sanadiyansu ne aka samu taɓarɓarewar tarbiyya da kuma lalacewa da kuma harkoki na wato ainihin fasadi a doron ƙasa. Wasu ɓangarorin suna cewa ko shakka babu, saƙon nasu ya fi isa, amma ta hanyar lalata tarbiyya da kuma wato ainihin kawo tashin tashina a cikin al'umma da kuma bijire ma iyaye da bijire ma mazaje da mata ke yi. Aka ce ko shakka babu, in dai irin wannan saƙon ne, to saƙonsu ya fi isa zuwa ga malamai. A yayin da wasu suke ganin cewa wannan magana da Ado Gwanja ya yi tamkar cin fuska ne ga addinin Musulunci da kuma malaman addini, kamar dama ana jira ce. So da dama malamai suna zargin cewa lalle wato ainihin wa'innan mawaƙan da sauransu sun fi girma da kuma mutunci a idan 'yan siyasa ko shugabanni sama da malamai. To mawaƙi yana iya zuwa ya ga gwamna ko minista, amma malami zai daɗe yana bin lokaci bai samu ganin nasa ba. Wannan yana daga cikin abin da ke cimma mutane ƙwarya tuwa ƙwarya. To lamarin, kamar yadda kowa ya sani, ba shi kaɗai ya fara irin wannan furuci kan addinin Islama ba. A baya ma an samu wani ana ce mashi Momo, ɗaya daga cikin masu wasan Hausa, inda yake cewa da ka sa kuɗinka wajen wato ainihin gina masallaci, gwara ka sa harkan fina-finai, ya fi alheri. A inda nan ma ya dinga shan kakkausan raddi da martani, domin galibin nasu ba su iya magana ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu baku da wannan wato ainihin malami Sheikh Adam Ashaka domin ku ji abin da ya faɗa dangane da wannan magana da Ado Gwanja ya yi. A tare da haka, akaramakallahu, bismillah.
Li Allah in order yakuna linnasi ala Allah hujjatan ba'da rusuli. Allah said in order that mankind will have no any excuse, any plea in the day of judgment after sending those prophets. So that is the purpose of sending those prophets to the whole congregation of mankind. A verse in Surah Al-Ahzab, Allah said, Ya ayyuhan nabiyyu, O you Prophet Muhammad, inna arsalnaka, I send you shahidan, as a witness against the whole congregation of mankind from every geographical location. Mubashiran, as also a giver of a good news, wa naziran, and also a code warner.
Wada'iyan ilallahi, as a one who is establishing Allah communication and inviting people to religion of Allah bi iznihi, with the permission of God Almighty. Wasirajan mubira, you are a like lamp separating light to the whole congregation of mankind. So this is the duty of all the prophet of God. In Surah Al-Nahl, Quran chapter 16 verse 30, when Allah said, "Walaqad ba'asna fi kulli ummati rasulan an ibudullaha wattanibu tagut." Allah said we have sent to each and every generation, every ummah, every community. Allah said we have sent a guide. The central core of the message is to believe in only one true God and to shield from every kind of abomination. To he Allah ya ce faminhum man hudallahi, a cikin su mutanen da muka tura wa manzanni, Allah ya ce faminhum, wayansu daga cikin su, man hudallah, he wayansu suka karɓi shari'a, meaning suka karɓi abun da manzannin suka zo musu da shi. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, wayansu kuma daga cikin su ne he suka ƙi su karɓi abubuwan da manzannin suka zo musu da shi. Abun da ya zo gana muku wannan misalin shine, kwanan nan wani mawaki Ado Gwanja ya faɗi wata magana, zaga yana ta yawo a social media, wai yanda ake sauraron waƙoƙinsu ba a sauraron wa'azi haka, yanda ake sauraron su ba a sauraron malamin addini haka, yanda ake son su ba a son malamin addini haka. Ya mutane suna ta zagi, suna ta tsine mar. Nace dan me za ku tsine mar? Maganan da ya faɗa gaskiya ne. Wannan shine abun da Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar. Ba a taɓa yin wani al'umma da Allah ya koyar musu manzo face he mutanen da za su yi imani su bi wannan koron manzon ba su da yawa. Shi yasa in kana karanta Qur'ani ka je ayoyin Qur'ani, Allah na cewa qalilan ma tu'minun. Allah ya ce ai in kaɗan ne suke imani a cikin mutane. Qalilan ma tazakkarun. Allah ya ce kaɗan ne daga cikin suke wazantuwa. Yawancin mutane ne sun fi son waƙoƙi da kiɗe-kiɗe da sauransu. Aya ta cikin Suratul Lukman, aya ta 6, Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi liyudilla an sabilillah. Haka Allah ya ce wa minan nasi, wa'insu daga cikin mutane, lahawal hadis liyudilla an sabilillah. Lahawal hadis, Abdullahi Abbas ya fassara abin da ake nufi, yace huwal gina huwal, ana nufin waƙa. Kaga Allah ya ce yawancin mutane sun fi me, sun fi so, sannan kuma sun fi biye waƙe-waƙe da sauransu akan karatun Qur'ani. Saboda haka maganan da wannan Ado Gwanjan ya faɗa, wannan maganar nashin gaskiya ya faɗa. Sannan kana karanta ayoyin Qur'ani kuma za ka ga duk inda Allah ke maganan wuta ko aljanna, za ka ga Allah yana alkawarin ya cika wutar da mutum da aljanna, amma ba inda Allah ya alkawari ya cika me, ya cika aljanna da mutum ko aljanna. Saboda ita shari'a Allah ce wa hadainahu najdain, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Haka in hanyar take. In ka ga dama ka bi hanya ta kware, in ka ga dama me, kada ka bi hanya ta kware. Duk abun da kai mala'iku za su rubuta, iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba, ranan da za a ce maka karanta littafinka. Saboda haka wannan abun yake duk ayoyin Qur'ani, dukkan manzanni da suka za ga mutanen da suke taɓewa sun fi wanda suke shari'a yawa. Walaqad zara'ana li jahannama kasiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yusiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce ulaika humul ghafilun. Kuma Allah ya ce walaqad zara'ana li jahannama kasiran. Allah ya ce da yawa daga cikin mun halicci wutan jahannama. Dalilin halittar ta shine me? Allah ya ce kasiran minal jinni wal insi. Ado Gwanja, ko baka jin Larabci, dan aka ce ma kasiran, ka san da yawa. Wannan da yawan da suke jin waƙoƙin naku su ne wannan ayan a cikin Suratul Araf. Allah ce kasiran, da yawa, minal jinni wal insi, daga cikin kangararrun aljanu da mutane, kasiran minal jinni wal insi. Allah ce da yawa daga cikin su wuta za su tafi. Haka ya Qur'ani suka tabbata. La amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. He mun cika wutan jahannama da mutum da aljanna. Kaga masu yawa din kenan. Dama kaɗan ɗin ne suke imani. Qalilan la qalilan ma tu'minu. Allah ya ce kaɗan ne suke imani. Kamar yadda Gwanja ce kaɗan ne suke jin wa'azi. Dama magana haka take. Kuna ganewa? La amla anna, a wata Allah ya ce yawma naqulu li jahannama halim talati, ran da Allah zai tambayi wutan jahannama kin cika? Qalu hal min mazid, sai ban cika ban, akwai ƙari a kawo. Shine wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta iza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum kazanatuha. To saboda haka wa'annan maganganun dama tun farkon duniya har yau abun haka yake. Duk mutanen suna kiɗe-kiɗe, suna waƙe-waƙe da sauransu, to za ka sun fi samun supporters. Mutane sun fi biye wa rayuwar duniya, sun fi fifita rayuwar duniya akan lahira. Tun farkon duniya haka duniyan take, kuma ba taɓa canzawa ba.
Saboda haka maganar da shi wannan Ado Gwanja ɗin ya faɗa, gaskiya faɗa. Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu. Allah ya ce lalle wa'annan wa'anda suke yada alfasha a cikin masu imani, su Ado Gwanja kenan. Allah ya ce lahum azabun alim, a gare su akwai azaba mai girma fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, sannan kuma ranar gobe kiyama amma Allah zai musu azaba. Saboda yana ɗaya daga cikin yada alfahasha a cikin masu imani shine me? Shine kiɗe-kiɗe da rawe-rawe. Ko yanzu mota ka shiga, kan kaji masu motoci, kan kaji mai mota ɗaya kunna zai kaji mutane guda 10 sun kunna waƙa. Wannan shine abubuwan da yake faruwa. Saboda haka abubuwan da wannan Ado Gwanja da sauran mawaƙa da sauran suke fita ya sun fi malaman addini mabiya, sun fi malam. Dama wannan duniya haka take, dama 'yan iskan sun fi yawa, 'yan kaɗan ɗin Allah ya ce wallahi tallahi su
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.